Tun bayan da Najeriya ta yi rashin Janar Murtala Ramat Muhammad yayin da yake tsaka da shugabancin ƙasar nan bayan wani kisan gilla da sojoji suka yi masa. A duk irin wannan rana ta 13 ga watan Fabrairun kowace shekara, 'yan Najeriya sukan gudanar da addu'o'i ga marigayin da kuma yin fata wajen samun gwarzon shugaba irinsa da ake ganin ya sanya ƙasar nan da kuma al'umma a gabansa, kuma irin tsare-tsaren da ya shirya wa ƙasar a lokacin da yake kan karagar mulki. Makusantan marigayin da waɗanda suka ga tsarin mulkinsa na bayyana nagartarsa, musamman a irin wannan rana ta 13 ga watan Fabrairun. Walin Kano Alhaji Mashe Bashir Wali, a tattaunawar da na yi da shi kan rayuwar marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad, ya bayyana cewa abu ne mai wuya a cike giɓinsa duba da adalcinsa da yadda ya ɗauko tsarin tafiyar da ƙasar nan.
Afirka baki ɗaya, Najeriya baki ɗaya, Kano sun yi rashin gwarzon mutum mai gaskiya, mai amana, mai burin Najeriya ta ci gaba. Kuma Ubangiji Allah ya yi ikonsa, babu shakka Kano ta kai babban rashi. Mu kuma mun rasa ɗan uwa jajirtacce mai son bauta wa ƙasa, kuma ya bauta mata, Allah ya gafarta masa. Mai da giɓinsa yana da wahala ƙwarai da gaske. Har yanzu a nan Najeriya, kan ce ma a Afirka baki ɗaya, ba a mai da gurbinsa ba.
Shi ma da yake tsokaci kan gudunmawar da Janar Murtala Muhammad ya baiwa ƙasar nan a zamanin mulkinsa, Dr. Aminu Ismail Sagagi, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, ya bayyana cewa.
Da tarihi ya nuna, ba shi ya kitsa juyin mulkin ba, ba da shi aka shirya ba, amma wanda suka shirya juyin mulkin suka aiwatar da shi suka ga cewa shi Murtala shi fi cancanta da ya shugabanci gwamnati, kuma ya karɓa, kuma ya sadaukar da ransa, kuma ya nuna daga cikin shugabannin Najeriya ko na Afirka ma mafiya tsafta da aka yi a tarihi, wanda suka yaƙi rashawa da cin hanci, wanda kuma suka yi mulki na ƙoƙarin sauƙaƙawa rayuwa ga talakawa, wanda kuma Allah ya sa albarka a 'yan watannin da ya yi yana shugabanci, ya yi abin da har yau ana tunƙaho da shi a Najeriya. Manyan-manyan ayyuka irin su sa ranar da za a mai da mulki farar hula a shekarar 1979, wanda kan lokacin ana ta sawa ana ɗagawa, sannan kuma da dawo da tarayyar Najeriya ta koma Abuja, sannan kuma da a lokacin nan abubuwa da dama wanda ake biyan kuɗi mai wahala, kamar shan ruwan famfo. Da yawa yanzu yara ba su sani ba cewa ruwan famfo wannan da an zaka sha, zaka ɗiba sai ka biya, ya mai da shi kyauta. Wanda kuma rasuwarsa ta nuna karɓuwarsa a Najeriya, saboda duk Najeriya, gabar da yamma, kudu da arewa, da kuma musulmi da kiristoci duka, kamar yadda Haruna Ishola ya faɗa a waƙarsa ta cewa duk Najeriya ta yi kuka akan mutuwarsa, Allah ya ji kansa.
Ranar 13 ga watan Fabrairun nan ce ta yi daidai da ranar da aka yi wa Janar Murtala Ramat Muhammad kisan gilla akan hanyarsa ta zuwa ofis da ke Dodan Barracks a Lagos. Ranar da aka bayyana cewa 'yan Najeriya sun yi kuka da mutuwarsa duba da yaƙinin da suke da shi akan irin adalcin mulkinsa da ya sanya ba za a manta da shi ba a rayuwa. An haifi marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar 1938. Bayan kammala karatunsa a makarantar Barewa College da ke Zaria, ya kuma shiga aikin soja a shekarar 1958. Ya halarci darasuka na horar da manyan sojoji a ƙasar Ghana da Burtaniya da sauransu. Janar Murtala Ramat Muhammad ya zama shugaban gwamnatin Najeriya a ranar 30 ga watan Yunin shekarar 1975, yana da adadin shekaru 37. Game da fatan da 'yan Najeriya ke yi na samun shugabanni irin su marigayi Murtala Ramat Muhammad, ko yaya hakan zai tabbata? Tambaya kenan da na yi wa Walin Kano Mahe Bashir Wali.
Ya danganta da mu 'yan Najeriya. Mu yi karatun ta nutsu kuma mu duba cikin 'yan siyasar tamu da muke da su yanzu, wane ne muke hangen zai kamanta hali irin na Murtala da riƙon amana da kishin ƙasa irin nasa? Sannan idan an zo a zaɓi irin waɗannan mutane wanda za su taimaka wa al'umma, ba mutanen da za su taimaka wa kansu da danginsu da aljihunsu ba.
Bincike ya nuna cewa Janar Murtala Muhammad ya mutu bai bar sama da naira 13,000 ba a asusun ajiyarsa na banki a matsayinsa na shugaban ƙasa. A cewar ɗansa Abba Riskwa Murtala Muhammad cikin wata hira da ya yi a kafar yada labarai, ya ce har mahaifinsa ya rasu ba su da gida a jiharsu ta asali da ke Kanon Dabo, inda ya ce a duk lokacin da ya zo Kano yakan sauka ne a otal, inda daga bisani abokansa suka gina masa masauki a jihar Kano.
Malam Kabiru Badamasi Ɗan Taura shine limamin masallacin Murtala da ke Hausawa a birnin Kano, inda kuma a nan ne aka binne gawon marigayi Murtala Muhammad bayan rasuwarsa. Na kuma tambaye shi kan hakan.
Saboda haka in irin wannan rana ta zagayo, banda addu'o'i da ake da fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya maye bayansa da alhairi, Allah kuma ya ba mu cika da imani. Magabatan suka bayani bayan Allah ya karɓi ransa, a ga mai martaba sarki cewa Allah ya karɓi General Murtala Muhammad, a ina ne ya kamata a kai shi? A mai martaba sarki ya ce in wani ne sai a ce kaza, amma Murtala a bagene ne kuma mutum ne wanda yake a ɗan dangi, saboda haka a duba ga abin da ya riga ya dace. A wani makusancinsa yana gaya min, daga nan sai wani shi a ga gidan gona, gidan gona magajin gari nan, sai aka ce to aku yayi. Sarki ya amince, aka zo aka tona kabarinsa a gurin, aka yi masa jana'iza irin yadda aka saba. To bayan haka ana shawara, saboda duk su da masu bayan Allah duk inda suke zaton kirki ake musu. Duk tarihin marigayi Murtala, ko me yake lokacin sallah zai tsayar a yi sallah, saboda yadda addini yake da muhimmanci a wajensa. Saboda haka kowa ma sai aka raja cewa ya kamata a gina masallaci a gurin, kamar yadda muke samun bayani kuma federal government ta gina masallaci.
Yana daga cikin gamsuwa da shugabancin da marigayi Janar Murtala Muhammad ya yi a ɗan lokaci kankani, aka ga dacewar sanyawa wasu muhimman wurare sunayensa da suka haɗar da tituna, filin jiragen sama, hanyoyi da asibitoci da ɗakunan karatu da ma takardar kuɗi ta ₦20 don kada a manta da tarihinsa. Mai rahoto Yusuf Idris Gama a labaran Rahama.